Zana wato wasu kalan launukan candle wanda bayan mun zana su, sai mu zo mu faɗa muku inda suke amfani a cikin kasuwa kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani.
Muryanka ta yi ƙasa, ba a ji sosai. Muryanka ta yi ƙasa, ba a ji sosai.
Ok, to ba damuwa. Yanzu ana ji ina ko ba a ji?
Eh, ana ji. Ana ji yanzu.
Yanzu muna ji.
Ok. So zan yi ɗan takaitaccen bayanai ne akan wa'annan candles ɗin da kuke gani. Insha Allahu ta'ala kuma zan so kowa ya sa ido ya kalle su kafin in fara karatu a kansu. Ana kallon su sosai?
Ana kallon su.
Ana kallon su sosai?
Sai ma kuwa.
Ana kallon.
Wannan candle ɗin da kuke ganin shi mai launin kala green ɗin ana kiransa da hammer. Ana kiransa da mene? Da hammer. Za ku shi green. Za ku gan shi mene? Green. Yana da matuƙar bambanci da wannan. Bari ku gani, bari in zazzana muku candles ɗin sosai da sosai saboda fahimce su. Yes. Za ku ga iri ɗaya ne amma kuma da bambanci, kuma duka da akwai yaren da suke ji a kasuwa. Akwai kuma abin da yaren da ba sa ji. Kuna gani sosai ko?
Muna gani sosai.
Idan na ce yaren da suke ji da yaren da ba sa ji, akwai guraren da suke amfani, akwai guraren da ba sa amfani. Sometimes traders ba sa fahimtan ainihin wa'annan abubuwan, ba sa iya bambance su, wanne ne na gaskiyan, wanne ne ba na gaskiyan ba. So inda ya da ka yi trading, dole ne kuma ka san na gaskiyan, dole ne ka san wanne ne ba na gaskiyan ba. In dai za ka yi trading a matsayin wannan, za ka yi trading kana son ka ga wannan a kasuwa, kana son ka ga wannan a kasuwa, sai ka ga wannan a kasuwa, to in fa ka shiga, definitely za ka iya asaran kuɗaɗenka. Idan kuma kana so ka ga wannan a kasuwa, sai ka ga wannan a kasuwa, idan ka shiga fa za ka iya asaran kuɗaɗenka. So yanzu zan bambance muku wa'annan guda hudun nan da kuke gani a cikin wannan bidiyon, wanda insha Allahu ta'ala idan na gama bambance muku wa'annan, za mu shiga kasuwa sai mu ga inda suke aiki da inda ba sa aiki. Shi wannan shine asalin na gaskiya. Wannan da kuke kallo yanzu, wanda nake nunawa yanzu na farkon nan, shine asalin na gaskiya. Wannan shine fake ɗin. Wannan shine fake ɗin. Bari in faɗa muku sunayensu saboda